بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan rana ta Talata 28 ga watan Al-Muharram, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda shine daidai shekara 1445, ya kuma dace da 15 ga watan 8 miladiya shekara 2023. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu daidai gwargwadon fahimta cikin wannan littafi mai suna a Miftahu Talib al-musamma bin najat fi ittiba'i salaf wad-dalalati fi ittiba'i al-khalaf wal ghuluwi fi salihin, wanda wallafa ne na babban malaminmu al-imamu Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya shigo cikin lamarin wannan babban malami namu, ya kawo masa ɗauki, ya tabbatar da abin da yake na gaskiya wanda ya zama to sanadiyyan samuwar wannan matsala. Allah ta'ala ya sa waɗanda ba su fahimci wannan tafarki da shi ya ɗauko ba su fahimta. Sati da ya gabata mun yi karatu ne a wani babi mai tsawo wanda yake magana akan cewa duk wanda ya mutu akan kafirci to makomarsa wutan jahannama ce, kusancinsa da wani ba zai mai amfani ba. Kuma hakanan duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan wuta ne, to shi ma wannan mutumin ɗan wuta ne, kusancinsa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba zai mai amfani ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu mutu muna musulmai. Yau da mu tashi a nukta ta 80 daidai, inda malam yake cewa: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qala al-musannif rahimahullah hafizahullah: u'minu bi annahu la yajuzu takfiru al-mu'ayyan illa bi tawaffuri ash-shuruti wa intifa'i al-mawani'. Cewa malam yayi imani kan cewa bai halatta ba a kafirta mutum, a ayyana mutum, a nuna mutum a ce wane kai wane kafiri ne, bai halatta ba sai in har an samu abubuwa guda biyu. Abin farko shine a samu cikan sharuɗa. Waɗannan sharuɗan su ne za su ba da dama a kafirta mutum a lokacin da ya aikin kafirci. Bayan an samu cikansu, na biyu kuma a samu koruwan ababen da za su hana waɗannan sharuɗan aiki. Ababe guda biyu ne. Wannan ƙadiyyar ta sha bamban da A yi aikin kafirci a ce duk wanda ya aikin kafirci kaza ya yi kafiri ne. In ka ce duk wanda ya yi sujuda wa gunki kafiri ne, duk wanda ya ƙaryata Alƙur'ani kafiri ne, wannan magana ka yi ta sakakkiyar magana ce, baka ayyana wani mutum ba. To yanzu batun da ake yi shine ka ayyana wani, ka ce wane kai kaza ne. To shi dole sai an samu ababe guda biyu, sai an samu kishiya da abin da ke kishiyantan wannan ababe. Kishiyoyin su ne ababen da suke hana sharuɗan su yi aiki. To sai an samu cikan sharuɗa sun cika cap, kuma ya zamanto sun cikan nan kada a samu raguwan ko ɗaya. Waɗanda kuma za su hana wannan sharuɗan aiki su koru, ya zama babu ko guda ɗaya da za a iya ɗaukowa a ba da uzuri, su ma kada ya zamanto akwai koda guda ɗaya ne. To kafin nan fa a iya ayyana wane a ce wane kafiri ne. To malam ya ce amma shuruɗu fahiya, waɗannan sharuɗan da aka ce sai sun cika kafin a iya kafirta wanda ya aikin kafirci su ne: alifun, na farko akwai albulughu, shine balaga. In mutum ya kai matakin balaga, to an samu sharaɗin farko kenan. Kaga daga nan zaka iya cewa banda wanda bai balaga ba kenan. Idan an samu mutum ya yi aikin kafirci sai aka samu bai balaga ba, kaga yanzu wannan akwai sharaɗi da bai cika ba kenan. Yawa, sai ya zamanto balagagge, baligi. Kuma abin da ya fi zama daidai shine ba a shekaru abin suke ba. In har alamun balaga manya sun bayyana, to wannan shine. Mu ko da a wani shekara ne, ko mace ce ko namiji ne. Wasu malamai suna ƙoƙarin su sa shekaru, amma abin da ya fi zama daidai shine ba a yi tibaji da shekaru. Da zaran alamu na balaga sun bayyana, shikenan, ko a wani shekara ne. Shi yasa malamai da suke karantar da littafin nan na fiqihu na su'al wa jawab, wanda aka yi shi na Malam Akhdari, da ya zo sai yake cewa al-mukallaf, sai ta amfani da kalmar mukallaf, mukallaf. To malamai suka ce kuskure ne ka zo ka ce al-mukallaf baligi, ba fasaran ba zai hau ba, sai dai ka ce kawai mukallaf wanda shari'a ta hau kansa. Domin an ce mukallaf sai ya haɗa aƙalla siffofi uku: ya zamanto baligi, mai hankali, sa'an nan kuma ya zamanto musulmi. Aƙalla in ma bai cika ukun ba, a ce da biyun nan, baligi kuma hankali, mai hankali. Sharaɗi na biyu ba al'aqlu, shine hankali. Ya zama shi wannan da ya yi aikin ko kalmar kafircin mai samu yana da hankali, ba mahaukaci ba ne. Kenan kaga in mahaukaci ne ba za a yi maganan kafirta shi ba. Abu na uku ja shine arrida. Wasu kuma suna cewa al-ikhtiyar, shine ya zamanto yana da zaɓi ko yana da yarda. Shi ya amince da abin da ya faɗi, ya yarda da abin da ya faɗa. Waɗannan ababe guda uku, kamar yadda malam ya kawo, su ne sharuɗa da sun cika. Muka ce na farko shine mene? Na? Albulugh, balaga. Na biyu fa? Hankali. Na uku? Ar-ridha ko? Yawa, aw al-ikhtiyar, ya zamanto ya yarda da abin da yake kai, ya amince da abin. Shi a karan kansa zaɓin kansa kenan, ya ce zai bauta ma wani Allah ko zai furta kalma kaza. Kamar yadda misali da aka samu wasu a waƙensu suna waƙa sai su furta wata kalma. To ya zamanto shi da kansa ya yarda da abin da yake kai. Waɗannan su ne sharuɗa guda uku. Kai mai kuwa?
Kashe wannan ba. Na? Ake sun da shi ne? Na'am. Na'am. An ɗauke wuta ne amma an dawo da shi. Waɗannan su ne sharuɗa. To idan an samu cikan sharuɗa, to akwai wasu ababen da kuma za su yi banga-banga sai su hana sharuɗan aiki. To su kuma sai an samu koruwansu, sai ya zama babu su. Idan in akwai su, ko da sharuɗa sun cika, in akwai waɗancan, to za su hana waɗannan sharuɗan yin aiki. Shi ne mala ya ce wa ammal mawani' fahiya. Amma ababen da su kuma suke hana a kafirta mutum a karan kansa, na farko shine aljahalu, shine a samu mutumin jahili ne, bashi da ilimi. Duk wanda yake jahili bashi da ilimi sai yayi kalma ko aikin kafirci, to wannan jahilcinsa ya samar mai da mafita a duniya a wajenka, kai ba za ka ce masa kafiri ba in jahili ne. Na biyu alkhata, shine kuskure. Ya zamanto bisa kuskure ne yayi kalmar ko aikin kafircin. Lokacin da aka tunatar da shi ce kai wallahi kuskure ne yi, to wannan kuskuren nasa ya bashi kariya daga barin a ce masa kafiri. Na uku at-ta'wil, shine ta'wili. Ta'wili shine ya zama akwai wani abin da zai iya fakewa a bayansa ta ɓangaren fassara. Abin yakan iya ɗaukan wani fassara, an fahimta? Yawa, yakan iya ɗaukan wani fassara, ba lallai sai wannan fassara guda ɗayan da inda shi ɗin ne abin kafirci ba ne. Zai iya fakewa akan wani abu, ko kuma ba fassaran ba, a'a shi yana da wata fahimta tasa wacce kuma fahimtar hala yana da wani wanda ya gabace shi a kanta. To wannan ta'awilin zai iya ba shi garkuwa, kai ba za ka ce masa kafiri ba. Abu na huɗu shine al-ikrah, shine tilastawa. Ya zamanto ba tilasta shi aka yi dolen dole ya aikin ko furcin kafircin ba. Amma idan dole aka sa shi, to yanzu ya ba shi kwaba. Ko da ya yi furci ko aiki na kafirci, ba za a ce masa kafiri ba. To waɗannan kafin mutum ya buɗi baki ya ce ma wani kafiri, sai ya lura da waɗannan ababe. Sharuɗa sun cika kuma ababen hani sun koru. Shi yasa yawanci ba maki kai in ka zo kana masa bincike, da ka iya sanin ya balaga ko bai balaga ba. Ba lallai ba ne. Wani za gan shi yana da girma amma hala bai balaga ba, wani kuma bashi da girma ala amma kuma ya balaga. Haka nan in hankali ne, kai a gurinka sai ka ɗauka kamar mai hankali ne, amma hala ba bashi da hankali. Haka nan a batun amincewa, sai ka samu hala ba shi karan kansa ya faɗa ne kawai, amma ba wai ya yarda da abin ba ne. Ana samu haka da yawa. To kaga sharuɗan a nan kawai za a iya samun matsala. Waɗannan ababen koruwan kuma sai ka samu kai a gurinka kana tunanin mai ilimi ne, amma kuma jahili ne. Dan ya fito kawai yana da baki yana ta surutu, sai ka ɗauka ai mai ilimi ne, bayan kuma jahili ne. Ko kuma baka san bisa kuskure ba, sai ka ɗauka da gangan yayi, bayan kuma kuskure ne. Ko yana da wani abin da ya fake a bayansa, kawai kai sai ka ɗauka ka hukunta shi da fahimtar ka, kawai ka kafirta shi. Ko kuma baka san dole aka sashi ba, an ce to ka fito ka yi magana, amma kada ka nuna cewa dole aka saka. Sai ya fito yana magana, kai baka san cewa a gefe akwai wani wanda ya sa shi dole ya yi magana ba. To wannan ababen shi yasa dole sai ka yi taka tsantsan, kada ka yadda ka buɗi baki kawai ka dankara mutum kalman kafirci.
Saboda akwai hatsari. Hatsarin shine kamar yadda malam ya kawo. Malam ya ce fa yajibu alal mar'i, ya zama wajibi akan mutum Allah yubadira ila takfiril muayyan, kada ya ringa gaggawa ta wajen kafirta ayyanannen mutum, illa bi tawaffuri tilka shurut, sai in face an samu cikan waɗannan sharuɗa, wantifa'il mawani', waɗannan kuma ababen da za su hana a kafirta shin su ma sun kawo babu su. Wali anna takfiral muslimi, malam ya ce saboda kafirta musulmi amrun azimun khatirun, amrun azimun wa khatir, al'amari ne mai girman gaske kuma akwai hatsari mai girma a cikinsa. Liƙaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fi ma rawahu Abu Hurairah radiyallahu an, cikin hadithin da Abi Hurairah Allah ya ƙara masa yadda ya rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza qala ar-rajulu li akhihi ya kafir, annabi ya ce da zaran mutum ya ce ma dan uwansa ya kai kafiri, faqad ba'a bihi ahaduhuma, to ɗayansu ya koma da kalmar. Kaji hatsarin kenan. Idan da zaran ɗaya ya ce ma ɗaya tafi can kafirin banza, ko kuma kai kafiri ne, to wannan kalmar ita ba ta taɓa faɗuwa banza. Ita in ta fita to sai ta samu mazauni dole, ko ta koma kan wanda ya faɗi ko kuma ta je kan wanda aka gaya masa. To kaga akwai hatsari. Shi yasa duk yanda za a yi kada ka yadda ka kafirta mutum da sunansa. A'a, ka kira aiki, wanda ya aiki kaza kafiri ne, shikenan, wannan ba matsala, babu iskali a ciki. Kuma hadithi ne da Imam al-Bukhari ya fitar cikin littafinsa. Malamai sun ta fassarori, wasu sun yi fassarori ya kai kusan 7 ko 6 akan wannan, amma dai abin da ya fi zama daidai shine lallai da zaran ka ce ma ko an ce ma wane kafiri, to wannan kalmar ita in ta fita ba ta dawowa, dole dole kawai sai ta samu inda ta zauna. Allah ya tsare mu. Wa an Abdullah bin Dinarin annahu sami'a ibn Umar radiyallahu anhuma. Abdullah bin Dinar ya saurari Abdullah dan Umar, Allah ya kara musu yadda, ya kulu yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ayyuma mri'in qala li akhihi ya kafir, annabi ya ce duk mutumin da ya ce ma dan uwansa wane kai kafiri, faqad ba'a biha ahaduhuma, to ɗayan su ya tafi da kalmar, ɗayan su ya ɗau kalmar, ya yi dakon kalmar. In kana kama qala, in har ya kasance kamar yadda ya faɗi kafirin ne, to shikenan kaga wannan kalmar ta je masa kenan, ta zauna. Wa illa, amma in ko ta samu shi ba kafirin ba ne, raja'at alaihi, sai ta dawo kan wanda ya faɗi. Yana ce ma wani kafiri yana jin daɗi bayan shine kafirin, wal iyadu billah. Muttafaqun alaihi. Shi yasa duk zafi yanda zafi ya zafi, nemo wata kalmar da ita ba ta cewa ita ba za ta faɗi ƙasa ba, ka sa mutum. Amma in dai kalmar kafirci ce, to lallai wannan kalma kan in ta fita akwai hatsari. Dole sai dai ana taka tsantsan. Idan ko mutum zai faɗa to sai ya bi waɗannan matakaiya. Allah ya tsare mana imaninmu. Wannan nukta kenan, nukta ta 80. Sai nukta ta 81. Malai yake cewa uminu bi naqdi imani man irtakaba ahad hadhihi al-umuri al-atiya. Malai yake cewa na yi imani da warwarewan imani, na yadda na gamsu cewa imani na wannan bawan Allah ya warware. Wani mutum man irtakaba ahad hadhihi al-umuri al-atiya, wanda ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan al'amura masu zuwa. Duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin ababen da za a lissafo, malam ya lissafo su a taƙaice, da su kai kusan 50. Wannan a taƙaice ne.
Saboda za su iya fin haka, kuma a hakan ma ya haɗa wasu da wasu saboda abin kada ya zamanto ya cinye guri. To kaga yana da kyau mutum ya saurara ya ji, kada santsi ya ɗebi ƙafan mutum ya je aikata, domin in mutum ya aikata imaninsa ya warware. Kaga ana buƙatar ya sake kalma kenan. To bari mu ji na farko. Mala ya ce da'watu ghairi llahi azza wa jal, shine mutum ya kirayi wani Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum ya kirayi wani Allah a lokacin da kake buƙatan wani abu, maimakon ka ɗaga hannu ko ka yi bauta, maimakon ka bauta ma Allah shi kaɗai sai ka bauta ma wani Allah. Ko lokacin da za ka roƙi wani abu, maimakon ka roƙi Allah shi kaɗai sai ka roƙi wani Allah a irin abin da banda Allah ba wanda ya isa ya baka. Misali, a lokacin da za ka nemi lafiya, kaga duk duniya ba wanda yake bada lafiya in banda Allah. Yawa, to sai ka ɗaga hannu ka ce wane ka bani lafiya. Wanan nan kuma in dai matuƙar halitta ne, tun daga kan mafificin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ƙasa, duk wanda ka roƙe shi baka lafiya, ka kira wani Allah. To a wannan guri imanin mutum ya warware, imanin mutum ya warware. Ayoyi suna nan da yawa ko yawa akan wannan kiran wani Allah. Allah yake cewa da aka mana ayan wa man yad'u ma'a Allah ilahan akhara la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihu al-kafiruna. Ko yawa, Allah yake cewa wa man yad'u min dunillahi wa man yad'u ma'a Allah ilahan akhara, duk wanda ya kirayi wani tare da Allah subhanahu wa ta'ala, to ya sani bashi da dalili na kiran wannan, domin lafiyan ba ta wancan bane bare ka roƙe shi baka. Amma in ka roƙi abin da akwai hujja, to Allah ya sama ya ce babu hujja. La burhana lahu bihi fa inna ma hisabuhu inda rabbi. To Allah ne zai mu hisabi kawai. Kaga Allah ya wakkala abin zuwa gare shi, ana maka cewa babban lamari ne. Abu na biyu, al-isti'anatu fi ma la yaqdiru alaihi ahadun illa Allah. Shine mutum ya nemi taimako cikin abin da ba wanda ke da iko a kai in banda Allah subhanahu wa ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in din kenan ko ayan ta zo kenan. Shine ka nemi taimako cikin abin da in banda Allah ba wanda zai iya yi. Misali, neman taimako irin abin da ba wanda zai iya maka in banda Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da ka samu kanka a irin cikin ruwa ko cikin jirgin sama ko cikin jirgin ƙasa ko mota, sai aka ce maka duka sun yi losing control, motar birki ya shanye, kuma ga kwana, kuma ga wata motar tana zuwa, kuma kuna gangara. Kaga kai kake da bukatan a yi taimako kan, ko ba a gaya maka ba ka san kana bukatan taimako a irin wannan yanayin dai. Mota ba birki, ga gangara, ga kuma halama road block, kuma ya ɗebo motan da gudu. Kaga dai dole kawai ka nemi taimako. To irin wannan, don Allah tambaya, waye mutum zai, waye zai fara tunani wanda zai iya taimaka masa a wannan gurin? Allah. Amma yujibul mutarra idza da'a. Kaga ana kana halin ittirari ko? Yawa, kana halin ka shiga garari, rayuwarka tana garari. To dole kawai Allah zaka kira a wannan guri, baka da wani dabara.
To sai ka kira wani ka ce kana so wane ya taimaka ma a irin wannan yanayin. Dalla mutum ya yi shirka ko bai ba? Ya yi. Me yasa ya zama shirka? Asalin mujarrar kawai neman taimakon ne kawai shirka, ko kuma akwai dalilin da yasa ya zama shirkan? Me dalilin? Na? Na. Yawwa. Ya nemi taimako ne irin taimakon da ba wanda ya isa ya ba da wannan taimakon in banda Allah. A wannan yanayin kan babu, duk duniya ba wanda zai baka wannan taimakon in banda Allah. Haka wanda yake cikin jirgin sama ya samu irin wannan, an zo sauka ta yi sun ƙi su fita. Jirgin ƙasa hanya ya yanke, jirgin ruwa ga duhun ko teku ga waye da sauransu. Irin wani ababe kaga duk kawai baka da wanda zaka roƙa in banda Allah subhanahu wata'ala. To idan ka roƙi wani Allah, to wannan imanin mutum ya warware. Abu na uku, al-istighathatu bi ghairi Allah azza wa jal fi ma la yaqdiru alaihi ahadun illa Allah. Shine mutum ya nemi agaji ko gudumawa a wajen wani Allah a irin abin da ba wanda zai iya agaza ma a wannan guri in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Dama waye da dan taimaka mana dan bambance mana bambancin al-isti'anatu wal istighatha? Za a dan iya hawalawa dan bambanci, dan malam ya kawo su guda biyu, kuma daman guda biyu ne, ko a Qur'ani ma guda biyun suka zo ko? Yawwa, wanda muka yi shi al-isti'ana yana nan, shine wanda muka karanto iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To al-istighatha shi ma yana nan cikin sosu Ali Imran ko? Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al-mala'ikati murdifin. To ga istighatha ya zo. To me bambancin istighathan da isti'ana? Dan bambanci kawai. Na wa alaikum salam.
Fahimta na.
Na'am.
Isti'ana neman taimako, wato kamar mutum bai riga ya shiga cikin halin ba.
Na'am.
Amma yana neman taimakon Allah kar ma ya shiga cikin halin.
Na'am.
Shi kuma istigasa mutum ya riga ya faɗa ne.
Na'am.
Yana cikin hali kamar yadda sahabbai suna already suna filin yaƙi.
Na'am.
Yaƙi ta riga ta kaure, da haka shi za su ke neman agajin Ubangiji.
Na'am.
Da haka wannan ina ga shi ne.
Na'am, kamar yadda aran ma ya bambance mana, yawanci kusan wannan shine bambancin. Yawanci kawai bainahuma umumun wa khusus. Suna akwai inda suka haɗu da wajen ma'ana duk neman taimako ne ko? Inda suka ɗan bambanta shine in an ce isti'ana ba lallai sai kana wani halin yanayi na kunci ba. An fahimci abin? Yawa, ba lalle ka shiga wani hali na kunci irin kuncin da zai taɓa lafiya ko rayuwa ba. Kawai dala wane taimaka mu mana, dan miƙo min wannan bayran, taimaka min. Kaga wannan dan bai miƙo maka ba abin da zai same ka, shine isti'ana. Istighatha kuma shi kuma a lokacin ana halin matsatsi, tare da cewa dukansu guda biyun sukan iya ɗaukan ma'ana guda cewa lalle kawai neman taimako ne. Kamar yadda muka kawo batun isti'ana, Allah ya faɗi game da kisan Annabi Musa alaihi salam. Qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru. Ko Annabi Musa ya ce ma mutanansa ku nemi taimakon Allah ku kuma yi haƙuri. To amma a nan kaga ai isti'anan ya zo shi ma kamar halin ittirari ne. Yawa, domin suna kunci da fitina da bala'in fir'auna ne. Innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadi wal aqibatu lil muttaqin. Suna halin kunci, suna neman taimako. Allah subhanahu wataala ta bakin da Musa ya ce ku nemi taimakon Allah. Kaga ya zo a matsayin isti'ana. Kaga nan ya dace da ma'anar istighathan kenan. Yawa, id tastaghithuna rabbakum, Allah ya ce ku tuna lokacin da kuke ta neman agajin Ubangijinku, neman ɗauki lokacin kuna filin yaƙi. To dukkan biyun idan mutum ya nema a wajen wani Allah a irin abin da shi wanda aka nema a wajensa ba zai iya ba sai Allah, to mutum ya warware imaninsa. Da haka shi sa a duk lokacin da aka nemi taimako, ka duba abin da za ka nemi taimakon game da shi, ko kuma a wani hali kake, hali ne da za a iya taimaka ma.
Kuma wannan kawai sharaɗinsa shine duk wanda zaka nemi taimakonsa dole fa sai ya cika sharuɗa guda biyun nan. Idan ba a samu ɗaya ba, ɗaya kawai zai yi wahala ya wadatar. Duk wanda zaka nemi taimakonsa, na farko ya zamanto zai iya maka wannan taimakon. Na biyu kuma yana nan a wajen da kake buƙata, ko hissi ko ma'anawi. Hissi ko ma'anawi, hissi shine gashi nan kana kallonsa, da Allah ban naira 5,000 mana, ya cire ba ka. Ma'anawi, ka masa waya, ba idan ka bai gan shi ba, amma ka masa waya, turo min 5,000 ta account ina dai ya turo maka. Amma babu waya kuma baya nan, kuma shi ba da kai dukkan ku ba aljanu ba ne, kuma ku ba mala'iku ba ne, kaga ba zai yiwu ba. To dole sai an samu cikan sharuɗa guda biyu, ya zamanto yana nan a wajen kuma zai iya. Domin koda yana nan in ba zai iya ba ya zama aiki. Kana so a ɗaura maka buhun siminti, kuma yaro ne ɗan shekara 5 ko 10, ka ce kama mun mu ɗaura, gashi ne nan amma ba zai iya ba, abin ya fi ƙarfinsa. To a irin wannan kaga ɓata lokaci ne ma ka nemi taimakonsa. Allah ya taimake mu. Abu na huɗu, al-ishraku billahi ta'ala, yin shirka ma Allah Maɗaukakin sarki, ka yi ma Allah abokin tarayya wajen bauta. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah yake cewa lalle yanda lamarin yake, duk wanda ya ma Allah abokin tarayya, kishiya kenan, to Allah ya haramta mai shiga gidan aljanna, kuma makomarsa wuta ce. Allah ya ce azzalumai ba su da mataimaka ran gobe kiyama. Abu na huɗu kenan. Abu na biyar, ittikhadhul wasiti aw alwasa'ita bayna al-'abdi wa rabbi, shine a riki dan tsakiya wanda yake dan tsaka-tsaki tsakanin bawa da Allah. Wani irin dan tsaki ake nufi a nan?
Shahunai ko wasu.
Irin dan tsakiyan da alaƙa ce tsakanin bawa da Allahnsa, amma kuma sai a ce wai bawan bashi da access zuwa ga Allahn kai tsaye, sai ya bi ta hannun wani. Irin wannan ake nufi. Amma a ce ka samu wani wanda zai shirya da kai kamar annabi ya zo maka da shiriya, ko malami ya karantar da kai saboda ka san wai Ubangiji, daman shi wannan ai dole ne. Yawa, amma a ce to yanzu kana da buƙata zuwa ga Ubangijinka, sai a ce lallai ba za ka samu ganin Ubangijin nan ba, addu'arka ba za ta samu isa wajen Ubangiji ba sai ta bi ta hannun wani. Kamar yadda wani yake faɗi da ya zo yake wa'azi, yake cewa ran gobe kiyama, a filin kiyama, lokacin da ake neman ceto, idan ka yadda ka je kan annabi direct, to ba za ka samu ceto ba, sai dai ka zo ka samu shehi, shi shehin shi zai kai ka wajen annabin kafin ka samu ceto. Kaga wannan ai maganar ƙarya ce, ba haka take ba. Yawa, ba haka take ba. To ballantana kuma Allah cewa yi wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, idan bayina sun tambaye ka game da ni ka ce ina kusa, ujibu da'watad da'i idza da'an, duk wanda ya roke ni zan amsa masa. Kaga Allah bai ce idan bayina sun tambaye ka game da ni to ka ce su same ka ba, domin ai shi ya kamata a samu, ina akwai wanda za a samu, babu kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce idan bayina sun tambaye ka suna da buƙata a wajena ko suna da buƙata ta, ka ce musu ina kusa da su kawai. Da haka ba daidai ba ne a riƙi wani ɗan tsakiya a ce wai sai ka bi shi wanda shine zai kai ka zuwa ga fadar Allah subhanahu wa ta'ala. A'a, fadar Allah a buɗe take, ba a yajin aiki, babu weekends, ko da yaushe kawai. Kai bal lokacin ma da kake ganin ma fadodin sarakuna a rufe, to shi a lokacin na Allah sun mafi buɗuwa. Kaga da daddare ai ba za ka ce ka je gidan sarki za ka gan shi ba da daddare ƙarfe 11 ko 12 ko 1 ko 2 ka ce ka je kana so ga sarki a fada, zai yiwu? To shi kuma Allah a lokacin ne ma za ka fi samunsa, a lokacin da ka fi samunsa, lokacin babu cunkoso, babu hayaniya.
Kawai nan take da ka roƙa a baka, ka juya ka tafi abinka, babu bin layi a wannan lokacin. To Allah kenan. Na haka riƙon wani a ce wai dole sai ibadarka ta bi ta hannunsa kafin ta ji gaban Allah, wannan shirka ne. Abu na shida, istihlalu ma harrama Allah wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, shine halatta abin da Allah da manzansa suka haramta. Ai Allah ya haramta ababe da yawa ko? Yawa. Daga cikin abin da Allah ya haramta me? Allah ya haramta giya. Ya ayyuhal ladina, ya hana shan abin maye, ziyartan kabari. Na hana ku shan abu daga cikin waɗannan ababe da muka ambata a baya, kwanuka, aniya. To duk abin da Allah subhanahu wata'ala ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka haramta sai ka halatta, to mutum imaninsa ya warware. Hakanan kishiyansa shine taharimu ma ahallallahu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, shine mutum ya haramta abin da kuma Allah ya halatta. Ko ka halatta abin da Allah ya haramta, ko ka haramta abin da Allah da manzo suka halatta, duk wannan kafirci ne. Allah ta'ala a Qur'ani ya kawo mana, akwai wata aya za mu iya samu. Wata aya na? Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib. Ko? Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihuna. Ko? Kawai abin da ya zo muku a harshe na daɗi, kawai ka ce kaza halal ne, ka ce kaza haram ne, kawai dan a ƙirƙiri ƙarya a jingina ma Allah. To lalle masu ƙirƙiran ƙarya jingina ma Allah ba sa rabauta. Akwai wata ƙarin aya? Akwai, za mu yi tuna kamar innaman nasi'u ziyaratun fil kufri yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu aman wa yuharrimunahu ama. Allah yake cewa innaman nasi'u ziyaratun fil kufr. Wannan jinkirin da ake yi da su suke yi su jinkirta wani shekara su kaza su, wani shekara su halatta wani watan, wani shekara kuma su haramta shi. Allah ce suna ƙara ma kansu kafirci ne. Yudaddu bihi alladhina kafaru, kafirai suna bata ne ko kuma shaɗai na batar da kafirai ne sanadiyyar haka. Me yasa? Yuhillunahu aman wa yuharrimunahu ama. Watanni da Allah ya haramta yin yaƙi a cikin su guda huɗu ne. Ko minha arba'atun hurum, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. To kaga ai an san su sanannu ne. Ko? To su idan suka zo sai su yi wayo, in har suna so su yi yaƙi, to in yaƙin ya faɗo a ɗaya daga cikin waɗannan watanni hudun, sai ce a mu yi yaƙin mu kawai, in ya so wata shekara sai mu canza watan, da kan suke zaɓa su canza. A wannan watan, a wannan shekaran in suka yi yaƙi a cikin Almuharram, ai Almuharram yana daga cikin wannan watannin. To wata shekara idan aka zo da a yaƙe sai ce a'a, an hana yaƙi a cikin Almuharram, sai su mai da shi asalin hukuncinsa. Sai suna caccanzawa saboda wai wata rana ai da su dace da watan da aka haramta. Kaga ai sun halatta abin da Allah ya haramta, sun halatta abin da Allah mai ya haramta. Wannan yana warware imani. Malam, ya lokaci? A lokacin sallah muke kaɗan. In akwai ɗan saura to sai mu ƙara kaɗan. To, abu na bakwai, abu na takwas, sabbullahi azza wa jalla au sabbu rasulihi sallallahu alaihi wasallam aw mala'ikatihi aw rusulihi alaihi salam aw as-salatu wassalam aw kutubihi aw dinihi. Shine zagin Allah subhanahu wa ta'ala wal iyad billah, ko kuma zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wal iyad billah, ko kuma zagin mala'ikun Allah, ko zagin manzannin Allah subhanahu wa ta'ala, ko zagin littattafan Allah, ko addinin Allah.
Ana zagin Allah ya ko? To, me dalilin ina da mun samu da ake zagin Allah? Na. Na? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Ko?
Wala tasubbu alladhina
Yawa. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Nan kaga to hani ne ai. Kada ku dinga zagin wanda suke kiran wani Allah. Ku zo ku zagi ababen bautan su, su ma kuma su dura mana ku abin bautan zagi. Abin da malai ya faɗa na? Wa qalat al yahud yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu. To, ɗin nan zagi ne ko kuma jingina masa wani abin da
yana
Annabi sallama ya faɗi a cikin hadisinsa cewa yawwa la tasubbu ad-dahra fa inna Allaha huwa ad-dahr. Ko yu'dhini Ibnu adam yasubbu ad-dahra wa ana ad-dahr. Ko yawwa dan adam yana cutar da ni, yana zagin zamani kuma ni ne zamani. Annabi sallama ya ce kada ku zagi zamani domin Allah shi ke da zamani. Ko yawwa haka nan zagin Annabi sallama shifa ayin ka zagi Allah ka zagi Annabi, ko ba ka ba ne? Ai duk wanda ya ke zagi Allah, a ya zagi Annabi kawai. Yawa haka nan mala'ikun Allah, haka nan
Kana aduwwan lillahi
yawa a wannan ayan da ta shiga, man kana aduwwa lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikala fa inna Allaha aduwwu lil kafirin. Duk wanda ya kasance yana gaba da Allah da mala'ikunsa da manzanninsa da mala'ika Jibrilu, to lalle Allah yana adawa gaba da kafirai. Kaga ya ce musu kafirai kenan sun zama kafir, sun kafirta. Abu na gaba, izharu adawatin li ahadi al-anbiya'i war rusuli aw al-mala'ikati alaihim as-salatu wassalam. Shine ka bayyana kiyayya. To wannan ayan kusan ita ce ma wanda muka kawo. Ka bayyana kiyayyarka da gabanka ma ɗaya daga cikin annabawan Allah ko manzannin Allah ko mala'ikun Allah. Ko? Yawa. Qul man kana aduwwan li Jibrila. Ko? Kaga ayi cikin mala'iku kenan. Ka ce musu duk wanda ya kasance yake gaba da Jibrilu, fa innahu nazzalahu ala qalbika. Ko? Yawa. Shi kuma wannan ayan da muka kawo ɗazu, man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi, wannan duk sun shigo ciki. Da haka za a bayyana gabanka da ƙiyayyarka ga mala'iku, ay na'am, da ga annabawan Allah ko manzanni ko mala'iku, wannan na warware imani har zuwa ƙarshe. Abu na ƙarshe na gaba shine qadhfu ahadin min al-anbiya'i aw ar-rusuli alaihimus salatu wassalam aw ramyuhu biz-zina. Akwai lokaci ma? Ko mu tsaya nan? Na? Okay. Shine kai kazafi, mutum yayi kazafi ma ɗaya daga cikin annabawan Allah ko manzanni, aminci, salati da amincin Allah su tabbata a gare su, ko kuma mutum ya jefe su da zina. Wannan kafirci ne dukansu. A cikin annabawan na wanda aka masa kazafi ko kuma aka jefe shi da zina?
Yusuf alaihi salatu wassalam.
Yusuf alaihi salatu wassalam. Wa ya jefe shi to?
Qala hiya rawadatni an nafsi.
A to ai ba wannan ta buƙaci yayi ne, ba ta jefe shi da zina ba ne.
Ya jefe shi ne.
A ba jifa ba ne. Ai ta yi dabara. Qalat ma jaza'u man arada bi ahlika su'an ne illa ayusjana. Amma wancan kan eh yawwa, kaga da ya ce mata ta zama kafira.
Arada ne. Ya ce arada ne haka.
Da haka wa Warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat al-abwaba wa qala hayta laka. Amma na cikin annabawa akwai wanda aka masa Annabi Musa, na'am, Annabi Isa ko? Yawa, to a ina kenan? Na? Eh, to an masa kasafin cewa shi dan Allah ne. Amma to zina fa? Annabi Musa. Yawa, na? Yawa, inda malaman tafsir suke kawowa lokacin da ƙaru ne zugo wata mata akan cewa ta zo ta ce yayi ka bani kuɗi na, yayi zina. To kaga hukuncin da aka masa. Da haka ƙazafi ma ɗaya daga cikin annabawan Allah ko manzanni ko jifan su ma da zina, wannan kafirci ne, saboda tsarkaka ne, ba sa aikata irin waɗannan laifuka. Allah ta'ala ya tsare su. Na to insha Allah ta'ala na ga za mu tsaya a nan gurin. In Allah ya tsawaita rayuwa, sati mai zuwa insha Allah za a ci gaba. Muna roƙon Allah ta'ala abinda muka karanta daidai ya sa mu tare a cikin lada, wanda aka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya mana gafara. Kuma muna ƙara roƙon Allah ta'ala ya shigo cikin lamarin shi babban malaminmu, kamar yadda muke roƙonsa ya shigo cikin lamarin wannan matsala ta ƙasar Nijar. Allah ya shigo cikin lamarin nan, Allah ya hana yin yaƙin nan. Duk abin da zai sa a yaƙin nan Allah ya hana shi, ya sa a samu warwarewar lamarin cikin sauƙi. Domin aka ce za a yi yaƙi, to wannan kaga sai kawai sai mutum kawai ya ga yadda ya abin ya kasance. Da haka Allah na insha Allah da mu ta addu'a Allah ya saka da ayi wani attempting irin wannan. Domin da Allah ya so da yanzu mu ne muke Nijar ɗin, su suna Najeriya. Yawwa, kuma daman ma ba bambanci. Yawwa, Allah ta'ala ya tsare wannan, ya shiga cikin wannan lamari. Wannan tsadar rayuwa da ake ciki mu mun san daga Allah ne, ba za mu jingina mu wani ba, domin duk wani mai hankali bayan da za a yi ya jefa mutane da gangan cikin wannan matsalar kuma a ce yana da hankali. Da haka wannan abun daga Allah ne, mu dinga yin haƙuri, muna mayar al'amarin zuwa ga Allah. Kada ka ce to ai wannan shugaban ƙasan kaza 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 kaza, kamar kana cewa kawai shine ma yake da iko akan abu. Idan Allah ya ga daman faɗo da abun, ko yana so ko baya so, abun zai faɗo. Yawa, kuma bana tunanin da gangan zai ce ai ta ƙara abu, bana wannan tunanin gaskiya. Yawa, fatan mu Allah ya shigo cikin lamarin mu, mu shi kaɗai muke so ya kawo mana ɗauki. Yawa, idan shi ya kawo mana ɗauki, to ɗaukinsa ya fi na duk wanda zai kama ɗauki. Yawa, in Allah ya ce abinci ya sauka, mai ya sauka, magana ta riga ta ƙare, shikenan an gama. Subhanakallahu wa bihamdika. Amin.